An yi walƙiya, kowa ya ga kowa, ɓoye-ɓoye ya ƙare. Bayan kashe Deborah Samuel, yarinyar da ambatanta ya cika duniya, ko ina kaje sai cewa ake Deborah, Deborah. Wasu daga cikin manyan ƙasar nan, musamman namu na arewacin Najeriya, suka fito suna Allah wadai game da kashe ta, tare da neman a hukunta waɗanda suka kashe ta. Lokaci ƙanƙane sai gashi wasu 'yan ta'addar Inyamurai sun yi kisan gilla ga Malama Fatima Musulma tare da yaranta guda huɗu, ga gawarsu nan yashi akan titi. Kuma har zuwa yanzu ɗin talakawa ne kaɗai ke jefa albarkacin bakin su, amma manyan ƙasar, musamman namu na arewacin Najeriya, da yawa sun ja bakin su sun yi shiru. Ba mu je sun ɗauki ɗumi sun yi zafi irin yadda suka yi zafi game da kashe Deborah Samuel ba. Anya kuwa shin manyan kudancin Najeriya za su yadda a yi wa mabiyansu talakawansu irin wannan mugun kisan kuma su yi shiru irin yadda namu suke shiru? Shin idan aka kashe mana wasu 'yan uwanmu a kudancin Najeriya suna fitowa su yi Allah wadai tare da nuna zafin su irin yadda namu manyan suke nuna in an kashe mutanen can a nan?
Ga bala'i can kudancin Najeriya, mutanenmu ana kashe su kashi na da gangan. Don Allah, wannan ta faru ko bata faru ba? Kashi na da gangan, har yanzu manyan arewa sun ki cewa komai. Ga sarakuna nan zaman su ana kashe mutane kashi na da gangan, ga gwamnoni nan, ga sanatoci nan, duk wani shugaba da kun ka sani bai damu da rayukan nan ba. Don Allah, kuna tsammanin inda kabilu na yan kudu an haka kashe arewa, ya kuke tsammani? Da yanzu wani labari ya canza, har ƙasashen waje za ku ji ana ta maganganu cewa dole a ɗau mataki game da rayukansu. Don shi abin da nake cewa, ya kamata 'yan arewa mu yi hankali. Wai kudancin Najeriya gaba ku dawo wa kutun da ba can ɗaya dole sai kun zauna ba. Ana kashe ku, an kashe ɗaya, an kashe biyu. Federal government ba ta iya komi. Wallahi federal government in an taɓa demokuraɗiyya ta hi damuwa sama da a taɓa rayuwar ɗan arewa. To yanzu ga munan, yanzu nan shekaran jiya ranar Alhamis cikin garin Gwaranyo akwai abin da ta'addancin da sun ka zo sun kai Sabon Garin Dole. Sun ka zo sun kashe mutane, sun hakama mutane, sun ka walakanta su, sun ka taho, duk da sojojin sun yi ƙoƙari, ƙarshe sun haƙo ne motar ta sojoji. Amma abin da zai baka takaici, ni na sha faɗa cewa wai don Allah mi jami'an tsaro sun kawo gwamnatin jihar Sokoto? In an kashe jami'in tsaro, gwamna bai zuwa ta'aziyya ta, gwamna bai taimaka mai da komi. Don Allah, zalunci ne ko ba zalunci ba? Jami'an tsaro ba su da rayuwa, suna zuwa suna ɗan ƙoƙarin su, ya kamata su ma a rinka taimaka musu. To haka dai sun kai ta biya wuri wuri, su zo nan su koma nan, su zo nan su koma nan. Don Allah, bai kamata mu tashi tsaye ba? Waɗannan maganganun da kuke ganin ana yi, shi ka sa ana ɗan ƙara turo wasu jami'an tsaro, ana ɗan ƙara ɗaukar wani mataki. Ba don da haka ba, don Allah, baka da lahiya, baka faɗi baka da lahiya ba, yaushe za a baka magani? Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi game da waɗannan matsalolin. Muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu game da taɓarɓarewar tsaro arewacin Najeriya, Allah ka san shi, ka san inda yake, Allah ka kare shi. Allah in mulki gare, Allah ka kare mulki ne. Allah in baya da mulki yana neman mulki, Allah ka hana mai mulkin. Yanzu ku diba ho Zamfara, abubuwan ho sun fara ɓaci. Abubuwan sun fara ɓaci, saboda ko yau ɗin nan akwai wani ɗan uwa wanda kwanan baya ya kawo min ziyara hannan, kahin ya koma, yana koma ya isko an ɗauki uban mata tai, ana kira ne Alhaji Tukur. Kun san abin da ya faru? An ka huɗu kuɗin da za a ba da, bayan an huɗu kuɗin sun ka ba da kuɗin kuma an haka shi uban. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? To ko yau sai da ya faɗa min, wallahi an tare motoci, an kwashi mutane haka nan. Amma mafi yawan 'yan siyasan mu na arewacin Najeriya, fatin su na siyasa ya dame su. Don Allah, akwai matsala ko babu matsala? Kakkumanta manzon Allah ya faɗi duk shugaban kirki ga irin matsayi ne ranar alkiyama, shugaban banza ga matsayi ne ranar alkiyama, daga bakin da bai ƙarya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'aqil bin Yasar, sahabi cikin sahabban manzon Allah, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani mutum wanda Allah zai bashi kiyo na wata jama'a, a baka jagoranci ko na shugaban kasa ko na gwamna ko na sanata ko na wani abu, a baka jagoranci, mutum ya yadda ya mutu, ranar da duk ya mutu yana mai algusu ga abin da an ka bashi. Menene algusu? Shine kana gani ana kashin rayukan mutane. Wai kuna da labarin duk jihar da akwai Najeriya wadda adda matsalar insecurity, duk wata akwai kuɗin da ake tura mata, ko baku da labari? Ko wace jiha akwai kuɗin da ake warewa saboda ɗaya matsalar tsaro? Don Allah, ana aiki da su? Ba aiki da su. Ba a taimaki jami'an tsaro ba, ba a taimaki talakawa ba. Ga 'yan gudun hijira nan, kuɗi ɗaya ake kwashewa ana zuwa ana yaɗawa wasu wurare don neman siyasa. Duk mai kwasa kuɗi yana yin wannan, muna roƙo Allah ya kare siyasa ti. Ya kamata ku sani haka da'awar take, babu gudu babu ja da baya. Yanzu na faɗa muku ga kudancin Najeriya can ana kashin 'yan arewa, sarakuna sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Yanzu sai zuwa wata mai tahowa kaji an fara gogoniya, hakkin ganin wata, hakkin na sarkin musulmi. Sai mu ce wallahi muna lema makashi, hakkin kashin mutane ba hakki na sarkin musulmi.
Musulmi ba ba faɗin banza. Kamata yi ka faɗa cewa haƙƙin magana akan musulmi haƙƙi ne na mai alfarma sarkin musulmi, ya ja hankalin gwamnatin jihohi da gwamnatin tarayya. Wai me amfanin gwamnoninmu na arewa ana kashe mutanenmu? Yau ku diba 'yan kudu suna da manyan motoci da suke zuwa arewacin Najeriya, a ba su dama su yi kasuwancin su, amma sun ki ba mu dama mu yi kasuwancin mu. Mota nawa ta mutanenmu an ka ƙone kudancin Najeriya, ta abinci, ta masu albasa, ta shanu, a kashe mutane, a kashe dabbobinsu, ba abin da an kai. Kuma ku zo ku ce ai waɗannan shugabannin ai haka nan aka hankuri da su. A'a, abin da manzon Allah ya hana a yi musu khuruji, amma annabi bai hana a faɗa musu gaskiya ba. Abinda yasa ban zo in yi wannan karatun ba, saboda duk wanda yayi wannan magana bai yi karatu ba, ba karatu ya ba, surutu yayi. Idan mutum ya zo yayi karatu, to sai a zo a yi karatu a bashi amsa. Kuna fahimta? Sai mutum ya zo ya zubo hadisai, ba a wa shugaba nasiha bisa mimbari. Ni ko wallahi sai in kawo sahabban da sun kawo shugaba nasiha ba gaba ne ba bisa mimbari. Amma idan ya zama ba karatu an kai ba, surutu an kai, to bai kamata kuma a yi surutu kai ma hukuma kai surutu ba. Akwai wasu munafukan Allah waɗanda abin da suke so makarantar ta yamuce, ko ba za ta yamuce ba insha Allah. Don haka ku sa basira, ku sa hankali. Akwai waɗanda suna nan suna jira ni Murtala Bello zai ce wayo an ba abin da Murtala Bello zai cewa. Makaranta tana nan lahiya lau, kuma za ta ci gaba da tahiya lahiya lau. Kuma wannan bai hana kuma ko da mutum malamin mu na wallahi ya faɗi abin da ya saba mu sunnar annabi, bai hana kuma mu faɗi cewa abin da ya faɗa ga sabanin abin da ya faɗa. Wannan ita ce ka'ida. Abin da ya kamata ku sani cewa yi ma shugaba nasiha ya tabbata daga sahabban manzon Allah. Mu aqidan mu mun yadda ana yi ma shugaba nasiha asirce, ana yi bayyane. Wasu
Assalamu alaikum. Fatan kowa yana nan lafiya. Wato wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya. Bai daɗe ba da aka yi ta hayagagan Deborah, social media kamar tashin duniya ya zo. Duk inda ka buɗe maganan Deborah ne. Manyan arewa duk da Twitter da waye, duk inda ka shiga. Ba a kyauta ma Deborah ba, ba a kyauta ba, an kashe ta. Wanda akwai dalilin da yasa aka kashe ta. Ta zagi wanda duk duniya albarkacin shi muke ci. Duk duniya albarkacin shi muke ci. Duk wani mai takama yana ji da mulki da wani matsayi da wani waye, albarkacin annabi ake ci. Ta zage shi, aka kashe ta. Sai gashi yanzu an kashe baiwa Allah, bata ji ba bata gani ba, babu wani dalili, simply because tana 'yar arewa. An kashe ta a kudu. Babu wani babba na arewa da ya fito ya magana kamar yadda aka yi ta yin na Deborah. Kowa ya yi shiru abin shi da 'yan 'ya'yanta saboda tsabar ɗauka alhaki. Tunda munafunci ne abin, to ku ci gaba da munafuncin mana, shi ma ku nuna ba a kyauta ba. Amma in haka za a tafi, ba kwa balancing abubuwa, kuna manya, tsakani da Allah abin ba zai yiwu ba. Tafiyan ba za ta yi kyau ba, magana ta Allah kenan. Saboda duk wata biyayya ana muku ita. To ya kamata ku dinga tausaya mana. Duk inda aka je aka fito, talaka ne ke cin wuya. Mu ne a ƙarshe muke cin wahala, kuma mu ne biye da ku, duk abin da kuke so muna yi, amma ba a duba mana. So in aka ci gaba da haka, za a iya samun matsala. Saboda duk sanda ka yi pushing mutum to the wall, to nan ne labarin zai canza. Duk yadda kake ganin matsayinka. To gara kafin nan, dan darajar Allah, ku gyara, ku tausaya mana talakawa. Muna shan wuya, ba ƙarya ba ne. A mu ma mu ji da ɗaya. Ko abin bakin salati ma kaɗai ya ishe mu. Balle a ce wata hidima na rayuwa. So don darajar Allah, manyan arewa, ku taimaka mana. Allah yana cikin lamarinmu, mun sani, kuma kullum muna roƙon shi. Amma komi na da sila. Ku taimaka ku shiga lamarinmu. Ku duba mana, a daina kashe mu haka nan, ya isa. Dan Allah dan Annabi, ya isa haka nan. Kuma muna neman ma Fatima da 'ya'yanta justice. In kuma ba za a tashi a yi magana ba, Allah Ubangiji ya bi musu haddinsu da duk wani wanda aka kashe, Allah ya saka mishi. Allah Ubangiji ya saka mana gaba ɗaya.
Adadin Inyamurai da sauran ƙabilu 'yan asalin kudancin Najeriya da ke arewa ya wuce yawan adadin 'Yan arewacin Najeriya Hausa Fulani da ke zaune a kudancin Najeriya. Duk inda ka je a jihohin arewacin Najeriya inda Hausa Fulani suke, za ka samu akwai cocina manya-manya na Kiristocin kudancin Najeriya, suna cikin aminci, babu wanda yake tozarta su. Sun mallaki manyan gidaje, suna da manyan rumfunan kasuwa, suna gudanar da kasuwancinsu a birni da ƙauye, amma babu wani wanda yake tsangwamar su. Asali ma hulɗa ake da su, a yi siyayya a wajen su, a ba su haya, a siyan musu da abin da suka nema daga wajen mutanenmu, kuma a siya daga gare su. Amma kuma shin al'ummar arewacin Najeriya da ke zaune a kudu haka suke samun irin wannan gatan da wannan zaman lafiya? Wajibi ne ga hukuma ta riƙa ɗaukar mataki na gaggawa akan ire-iren waɗannan 'yan ta'adda, domin kuwa idan aka ci gaba da tafiya a haka, mu idan an kashe mana mutanen mu sai su shiru, amma idan na can nasu aka kashe sai manyan mu su fito suna balbali suna cewa ɗauki mataki, sun yi Allah wadai. Ba shakka mutane suna iya zuwa wuya kuma suna iya fusata, ƙarshe sharri yana iya faruwa wanda ba ma fatan faruwarsa har abada. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki, ka zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, kai mana maganin kowane mai tada zaune tsaye, da duk wanda yake so ya ga Najeriya ta hargitse, ya Ubangiji ka hargitsa shi. Duk wanda yake so ya jefa 'yan arewa a cikin bala'i, Allah ka sa shi da zuriyarsa a cikin bala'i na dindindin a duniya da lahira.